Daga jamhuriyar ƙasar Nijar. A yanzu haka dai za ku ji shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdurrahman Tchiani, ya fitar da wata muhimmiyar sanarwa guda uku ga duk wani ɗan ƙasar Nijar dangane da sabon kuɗin AES ɗin da za a fara amfani da shi a sabuwar shekarar nan da za mu shiga ta 2025, wanda ya ce duk wani ɗan ƙasar Nijar ya fara shirye-shiryen daina amfani da kuɗin saifa, ma'ana za a fara amfani da sabon kuɗin AES ɗin. To amma sai dai mai sauraro, a yau ne dai za ku ga cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta dakatar da wannan kamfanin jaridar BBC na ƙasar Najeriya, sun dakatar da su akan yaɗa labaran ƙasar Nijar, domin tabbas gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauki alwashin cewa muddin BBC ta ƙara wallafa labaran ƙasarsu, to tabbas za su shiga ƙara da su da kamfanin jaridar BBC. Wanda idan ba ku manta ba, Janar Abdurrahman Tchiani ya fusata ne bisa wallafa wani rahoto da BBC ta wallafa jiya da daddare na cewar 'yan ta'adda sun kashe sojojin ƙasar Nijar guda 90. Wanda mai sauraro, wannan ne karo na farko za mu iya ce muku da BBC Hausa ta taɓa wallafa labaran ƙarya, ko kuma ce aka ba su labarai na ƙarya. Wanda dai bamu tabbatar da cewa shin da gaske ne an kashe sojoji guda 90 ɗin na ƙasar Nijar ɗin. Kawai Janar Abdurrahman Tchiani ya rufe hakan ne saboda kar kimar sojojin ƙasar Nijar ta ragu, wanda sun kasance cewa su ne suke nasara akan 'yan ta'adda. Haka zalika hukumar BBC ta fito ta kare kanta akan cewar tabbas wannan rahotanni da suka samu na gaskiya ne, ba wai na gaibu ba ne, na cewar an kashe sojojin ƙasar Nijar guda 90. A yanzu haka dai gyara zama ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin jin tabbaci shin da gaske ne an kashe sojojin, gaskiya Janar Abdurrahman Tchiani ya faɗa, a'a, ko kuma BBC ce ta yi gaskiya. Amma kafin nan za mu so idan wannan ne dai farkon fara halartar ku wannan zauren BBC Hausa mai albarka, muna ƙara roƙon ku dai kada ku manta da ku dangwala alamar subscribing, sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin samun sahihan bidiyoyinmu da muke kawo muku daga jamhuriyar ƙasar Nijar, Mali da ma Burkina Faso ɗin. Wanda idan ba ku manta ba, sabon kuɗin AES ya kusa gama kammaluwa, wanda 'yan ƙasar Nijar su ma kansu suna farin ciki da murna akan haka. Wanda tabbas ba ƙaramin ci gaba ne ga 'yan ƙasar Nijar ɗin ba, saboda suna matuƙar murna sosai akan waɗannan kuɗaɗe da za su fara amfani da su a yanzu haka. Mun gode bayan waɗannan ziyartar bidiyoyinmu da kuke kalla a koda yaushe a wannan tasha ta zauren BBC Hausa.